Ta ayyana Nasir Yusuf Gawuna a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gudana a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙarar a gaban kotun, tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. Kotun ta bayyana wannan hukuncin ne ranar Laraba ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatsauran yanayin matakin tsaro a birnin Kano. Mai shari'a Aloyo Ni Ekintan Osade bi ita ce shugaban kotun wadda ta jagoranci alƙalan kotun guda uku. Kotu ta ce ta yanke wannan hukuncin ne bisa hujjar cewa an yi aringizon ƙuri'a 165,633 wanda aka gano ba su da sitamfi da kuma kwanan wata. Tun farkon watan Maris ɗin shekarar 2023 ne hukumar zaɓen ta ce ɗan takarar NNPP Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓen da takardun ƙuri'a 128,900. Abba Kabir Yusuf, in ji INEC, ya samu ƙuri'a mafi rinjaye da suka kai ƙuri'a 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye da shi ya sami ƙuri'a 990,705.